'Yar Kishiya kashi na shida. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da halayensa da sahabbansa masu ɗaukaka kalmar Ubangiji da ma al'ummar musulmi baki ɗaya. Da haka nake miƙa wa ɗimbin masoya na maɗaukakiyar salama irin ta addinin musulunci. Barkamu da sake saduwa ta cikin wannan ƙayatacce haɗaɗɗe fitaccen littafin nan, wato 'Yar Kishiya, wanda marubuciya Rahama Aliyu Muhammad ta dage ta zage damtse wajen rubuto muku shi. To wannan littafi na 'Yar Kishiya ya ƙunshi abubuwa da dama, kama daga baƙin ciki, tausayi, hassada, soyayya tsantsarta, wulaƙanci da ma sauran waɗansu abubuwan da littafin ya ƙunsa. To masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata ta cikin wannan littafi na 'Yar Kishiya kashi na biyar, mun tsaya ne a inda muka ji cewa su biyar ne ɗaliban, uku maza biyu mata, daga Rahmatullahi Justina babu wanda ya tanka musu. Suka yi banza da su, suka ci gaba da cin abincinsu. Justina ta ɗauko dankali tana shirin kaiwa bakinta kenan, wani daga cikinsu ya wabce dankalin a hannunta. Gaba ɗaya su biyar ɗin suka kwashe da dariya. Wasu hawaye ne suka gangaro daga cikin ƙwayar idanuwan Justina. Hakika ta ji zafin abin da suka yi mata, ba ita kaɗai ba har da ma Rahmatullah idan ranta yayi dubu ya ɓaci. To a nan muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Wani daga cikinsu ya ce, "Ke in ban da shishshigi, kina 'yar talakawa kina shishshige wa 'yar masu kuɗi, har da cin abinci ma tare da ita." Ya dawo da dubansa ga Rahmatullah ya ce, "Ke kuma ki rasa da wadda zaki classmate da ita sai arniya, wallahi kin bani kunya Rahmatullah. Yanzu da najasa kike cin abinci?" Cikin ɓacin rai Rahmatullah ta ce, "Ya ishe ka Mu'azzam, ka fita daga harkar Justina, ka ƙyale ta ta shaƙi iskar 'yanci. Idan na ƙi fa?" Mu'azzam ya yi maganar yana kallon ta. Banza ta da shi, ta rufe flask ɗin abincin tana baiwa Rahmatullah haƙuri. Mu'azzam ya dubi Justina ya ce, "Ke arniya, mu ne muka ɗauke biskit ɗinki daga cikin school bag ɗinki, amma kar fa ki zaton ci muka yi, don mu ba za mu iya cin kayan najasa ba kamar yadda wancan take yi." Ya nuna Rahmatullah da ta murtuke fuska babu ko annuri kan fuskar tata. Na ya fito da biskit ɗin daga cikin aljihunsa, ya buɗe biskit ɗin ya zubar a ƙasa. Ya take ya murje, ya ɗauko lemon robar ya juye kan biskit ɗin, ya miƙo wa Justina sauran lemon da ya rage cikin robar. Ita kuwa Justina bata ko kalli inda yake ba. Rahmatullah ce cikin zafin nama ta wuce robar a hannunsa, ta juye duk abin da ya rage daga cikin robar a kansa. Kanshi ya jiƙe har ma da uniform ɗinsa baki ɗaya. Ya dube ta a mamakince, ya ɗaga hannunsa zai zabga mata mari. Cikin zafin nama Justina ta riƙe hannun nasa game da cewa, "Ka sake hannunka ya kai kan fuskarta, duk abin da na yi maka kai ne ka jiyo." Tana gama faɗin hakan ta yarfar da hannunsa, ta janyo hannun ƙawarta ta Rahmatullah, ta ɗauke flask ɗin abincin ta saka a kwandon da take zuba flask ɗin a ciki. Ta ɗauki flask ɗin shayin shi ma ta sanya shi a cikin kwandon. Ta ɗauki murafan kofunan ta rufe su ta saka a kwandon, sannan suka fice suka bar su a tsaye a nan kamar wasu gunkaye. Shi kuwa Mu'azzam ya ma rasa mai zai yi saboda takaicin abin da su Justina suka yi masa. Tun daga nan ya ƙulla musu. Ɗaliban da ke cikin ajin kuwa mamaki ne ya rufe su, don ba su taɓa tunanin Justina za ta iya aikata hakan ba. Yadda take shiru-shirun nan, su kuwa su Justina a wajen break ɗin suka ƙarasa cin abincinsu, suna masu tsantsar mamakin ƙarfin hali irin nasu, domin kuwa ba su taɓa tunanin za su iya aikata hakan ba. Da suka gama cin abincin suka dawo cikin ajin. Ƙarfe 1 na rana aka tashi ɗaliban da ke cikin makarantar, kowannensu ya kamo hanyar gida. Justina kuwa mai adaidaitan ya sauke ta a unguwarsu. Ta sauka ta biya shi kuɗinsa ta nufi hanyar gidansu. Ko da ta iso ƙofar gidan ta shiga, tsakar gidan ta samu Stella ta ci kunu, fuskar nan tata babu ko annuri. Justina kuwa tuni ta sha jinin jikinta, domin kuwa tsoron ta yi mata ma magana take yi. Sai kuma ta dake ta rusuna a gabanta cikin girmamawa ta ce, "Mama, sannu da gida." Cikin masifa ta ce, "A ni ba mamanki bace, Allah ya kiyaye ma na haifi 'ya irinki. Je ki nemi uwarki a wani gun can daban amma ba ni ba. Kuma ki zo ki cire uniform ki zo ki raka ni kasuwa." Jiki babu ƙwari Justina ta amsa da to, sannan ta shige ɗakin, ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko kayan da za ta sanya. Wata babbar leda mai sanda-sanda ta gani kan katifarta, ta janyo ledar ta buɗe don ganin menene a ciki. Hijabai ne a cikin ledar nan, ta shiga fito da su ɗaya bayan ɗaya. Kala uku ne hijaban, da black baƙi kenan, sai kuma pink da purple. Hijaban sun yi matuƙar kyau sosai. Ji ta yi kamar ta fasa ihu don murna, sai kuma ta toshe bakinta saboda kar Stella ta jiyo ta yi zaton ko ta samu taɓin ƙwaƙwalwa ne. Ta san babu mai mata hakan sai Baba, saboda haka ta yi ta jero mishi addu'o'i kala-kala.
Ɗauki ɗaya daga cikin hijaban mai kalar baƙin ta ɗauka ta ajiye a gefe, ta ninke sauran hijaban ta sanya a wardrobe ɗinta. Ta sanya kayan da ta ɗauko a wardrobe ɗin, sannan ta ninke uniform ɗinta ta mayar cikin wardrobe ɗin. Ta ɗauki hijabin ta zura, sannan ta fito daga cikin ɗakin. Fitowar ta kenan ta tarar Stella ta gama reading komai. Stella ta dube ta a sheƙe sannan ta ce, "Ke kuma a ina kika samu wannan?" Justina ta dubi jikinta, ta san maganar Stella ba za ta wuce kan wannan hijabin da ke jikinta ba. Murmushin da ke kan fuskar Justina ya ɗauke sannan ta ce, "Baba ne ya siya min." Stella ta taɓa baki sannan ta ce, "Komai aka tambaye ki baba, irin shine ubankin nan, to shi ma ba ubanki ba ne yauwa." Tana gama faɗin hakan ta tashi ta kinkimo ɗinɗimemiyar kular nan ta ɗaura mata a ka. Justina kuwa ji tayi kamar an ɗaura mata nauyin duniyar nan a kanta ne, har yanzu ta kasa sabawa da ɗaukar kular nan. Ita ma Stella ta ɗauki ɗaya kular miyar, kasancewar yau tuwon shinkafa ta yi miyar agushi, shi yasa yau bata yi yanke-yanken nan ba na kayan ganye. Haka suka fice daga gidan, ko da suka je kasuwar nan ba su suka dawo ba sai ƙarfe 6 na yamma. Yau ma ƙofar gidan a buɗe suka tarar da ita, saboda haka kutsa kai kawai suka yi zuwa cikin gidan. A zaune suka tarar da shi a ɗakin yana danne-dannen waya. Yana ganin Justina ya saki murmushi gami da cewa, "My daughter, kin dawo?" Ita ma Justina murmushin ta yi mishi martani da shi sannan ta ce, "Eh baba, sannu da gida." "Yauwa my daughter." Ita kuwa gogar taku tsaki ta ja ta taɓa baki sannan ta samu guri ta zauna. Samuel ya dubi Justina ya ce, "My daughter, ki zauna mana." Zama Justina ta yi kan kujerar da ke facing ɗin Stella. Ai kuwa zo ku ga hararar da Stella ta dinga watso wa Justina kamar idanuwanta za su zazzago ƙasa. Sai yanzu Stella ta sanya baki a maganar da suke yi ta ce, "A ina ta zama ɗiyarka? In ban da kalan dangi, tsinto ta fa kai a bola, ko ka manta ne in tuna maka?" Banza Samuel ya da ita ya ci gaba da firarsa da Justina. Abin fa sai ya baiwa Stella haushi, ta ji kamar ta fasa ihu don baƙin ciki. Ai sai ta zuciya ta bar musu ɗakin. Justina ta ɗan muskuta kana ta ce, "Baba, na ga kyauta, na gode sosai, gaskiya baba kana ji da ni sosai." Murmushi yayi sannan ya ce, "Ai ke ma kina so na da yawa. Kin ga kuma sai hijabin ya miki kyau kamar ba ke ba." Justina ta yi dariya, shi ma dariyar yayi yana kallon ta cike da so da kulawa. Haka dai suka ci gaba da firarsu cike da nishaɗi. Stella kuwa tana can tana faman cizon yatsa. A cikin zuciyarta ta ce, "Na ƙarshe kike yi, domin kuwa kin kusa barin gidan nan." Haka dai ta yi ta faman cizon yatsa tana jan tsaki. Yau ta kasance ranar Asabar, ranar da su Justina za su zana jarabawar Common Entrance. Saboda haka asubanci ta yi don ta gama aikace-aikacen gidan da wuri. Saboda ta san halin Stella kamar yunwar cikinta. Ba ƙaramin aikinta ba ne yau ɗin ma ta sanya ta ta yi latti irin na jiya. Wanke-wanke ta fara yi, tana gama ta hau share gidan. Samuel da ke cikin ɗaki yana kwance, jin motsi yayi yawa tsakar gidan ya sanya shi fitowa daga cikin ɗakin don ganin waye a tsakar gidan. Justina ya gani a tsakar gidan tana faman aikin sharar tsakar gidan. Ƙarasowa yayi inda take sannan ya ce, "Haba my daughter, ba kya jin sanyi ne kika fito tsakar gidan nan da sassafiyar nan kina aiki?" Murmushi Justina ta yi sannan ta ce, "Babu komai baba, ai na kusan gamawa ma ai." Ya jinjina kai gami da cewa, "Shikenan, ki yi ki gama ki koma ɗaki, kin ga ana sanyi sosai." Justina ta amsa da "To baba." Shi kuma ya koma cikin ɗaki, ita kuwa Justina tana gama share tsakar gidan ta ɗora girki. Farar taliya ta girka ta tace a kwandon tace taliya, ta ɗaura ragowar miyar jiya da ta rage kan gas cooker ɗin. Bayan wasu 'yan mintuna ta sauke tukunyar daga kan gas cooker. Ta zuba ruwa a tukunya ta ɗora kan gas ɗin da niyyar idan yayi zafi tayi wanka. Da ruwan yayi zafi ta sauke tukunyar ta kashe gas ɗin, ta ɗauko bokiti a banɗaki ta juya ruwan zafin a cikin bokitin, ta sirka ruwan ta shiga wanka, ta fito ta sanya makilin a brush ɗinta, ta zo ta wanke bakinta. Bayan ta gama ta shige ɗakinta, ta ɗauko basilin ta shafa. Tana zaune aka kawo wutar NEPA. Nan ta jona iron a socket ta goge uniform ɗinta. Tana gamawa ta zare iron ɗin a jikin socket ta jingine shi a gefe. Ta ɗauko uniform ɗinta ta zura, ta ɗauko comb ta shiga aikin tazar kanta. Ta ɗauki ribbon ta yi packing ɗin gashinta ta sako da shi kan gadon bayanta. Tabarakallah masha Allah, kar ku so ku ga yadda ta yi kyau. Ta ɗauki ɗan kwalin makarantar ta ɗaura a kanta, ta shiga kicin ta zubo abincin, ta dawo ɗaki ta zauna ta soma cin abincin. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta ɗauki plate ɗin ta kai kicin. Ta dawo ɗakin ta ɗauki socks ɗinta ta saka, ta ɗauki sandal ɗinta ta sanya, ta ɗauki hijabin makarantarta ta zura, ta buɗe bag Ta buɗe school bag ɗinta, ta ɗauki littafi guda ɗaya, ta ɗauko biro da pencil da cleaner. Ta zuge zip ɗin jakar ta ajiye a wardrobe ɗinta. Ta ɗauki littafin da biro da pencil da cleaner ta fice daga ɗakin. Ƙofar ɗakin su Samuel ta ƙwanƙwasa. Wannan karan Stella ce ta buɗe ƙofar, fuskar ta duk miyan bacci, da alamun yanzun nan ta tashi daga bacci. Fuskar nan tata a yamutse ta dubi Justina ta ce, "Menene kuma kika zo kika tashi mutane?" Justina ta ce, "Dama na shirya ne shine." Sai kuma ta yi shiru. Stella ta ce, "Shine me? Ni ban san munafurci." Justina ta ce, "Shine na zo baba ya bani kuɗin makaranta zan tafi." A wulaƙance ta dube ta kana ta ce, "Eh, ga ATM nan kin samu, shine kika zo karɓar kuɗi. Dan iya yi tun yanzu zaki tafi makarantar?" Justina ta ce, "Ai muna da exam ne yau kuma bana son na makara." Dama haka kike, da an yi magana sai ki ce zaki makara. Kowa zaki nuna wa makaranta? Ke da mai riƙon ki ne taimaka ya sanya ki a makarantar ma zaki dinga yi wa mutane iya yi. Da kike shirin tafiya kin dai gama min aiki na ko? Dan ba za ki bar gidan nan ba har sai kin gama yi min aikin da ke cikin gidan nan. Stella ta yi magana tana fitowa daga cikin ɗakin. Justina ta amsa mata da eh tana shigewa cikin falon. Falon babu kowa, saboda haka ta shige uwarɗaka don tana tunanin a nan ne kaɗai za ta same shi. Ai ko a nan ɗin ta same shi kwance a kan gado. Gefen gadon ta tsuguna ta ɗan buge shi a hankali, da yake baccin nashi bai yi nisa ba sai ya farka. Justina ta gaishe shi, ya tashi ya zauna yana amsa gaisuwar tata. Justina ce ta ce, "Baba, na shirya zan tafi." "Ok, miƙo min wallet ɗina." Ya mata nuni da wallet ɗin shi da take kan mirror. Ta ɗauko wallet ɗin ta kawo mishi, ya amsa ya buɗe wallet ɗin ya ciro ₦300 ya bata. Ya ce, "Gashi ki kuɗin transport da shi, sannan kuma sai ki sayi wani abun ki ci." Ta amshi kuɗin ta yi mishi godiya sosai. Na ya shiga jero mata addu'o'i kan Allah ya bata nasara a jarabawar da za su yi. Ita kuwa tana amsawa da amin. Ta fito daga ɗakin, ko ta fito daga ɗakin a tsakar gida ta tarar da Stella tana yin brush. Ko kallon ta ce, "Mama, sai na dawo." Ko kallon inda take ma bata yi ba bare ta sa ran ko da sai kin dawo ne daga gare ta. Haka ta fito daga gidan ta samu a daidaita ya ajiye ta a bakin gate ɗin makarantar su. Ta sauka ta bashi kuɗin sa ta shigo cikin makarantar. Tun daga nesa take hango 'yan ajin su a bakin ƙofar ajin nasu. Da fara ta ƙaraso inda suke, da ƙarasowar ta wajen ai sai dukkaninsu suka hau jan tsaki suna yi mata wani irin kallo na ƙasƙanci. Wasu daga cikinsu na yi mata habaici da cewa, "Ba sabon ba biri da agogo. Wayar arniyar nan ce da sammako saboda ta ji za a yi exam kar a zo a tafi a barta ta yi asarar 2,000 ta." Wata daga cikinsu ta ce, "A'a to ban ga laifinta ba. Ka san yadda aka yi aka samu 2,000 ne?" Ya yi dariya sannan ya ce, "Haka ne kuma fa Binta." Gaba ɗayansu suka kwashe da dariya har da su riƙe ciki. Justina kuwa ta sharce ƙwallar da ta zubo mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata ta cikin wannan littafi na Kishiya sakamakon lokacin da na ga ya kusanto. Sai ku kasance da mu a shiri na gaba don jin ci gaban wannan littafi. Wannan littafi na Kishiya za a dinga sake muku shine a YouTube channel namu mai suna Murya Arewa TV a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare. Sannan kuma za a dinga sake muku shi a group namu na WhatsApp mai suna Rahama Ali Muhammad Fans da kuma Rigar Mutunci. Za a dinga sake muku littafin a cikin wannan group namu na WhatsApp a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Ga masu buƙatar shiga Rigar Mutunci group na WhatsApp sai su tuntuɓe mu ta wannan namba ta WhatsApp kamar haka: 08030589214. Ga masu buƙatar shiga Rahama Ali Muhammad Fans group na WhatsApp sai su bibiye mu ta wannan namba ta WhatsApp kamar haka: 09043392718. Ga masu neman ƙarin bayani ko kuma ba da shawarwari sai su bibiye mu ta wannan namba kamar haka: 08135502922. Ni ce taku Rahama Aliyu Muhammad, mai ƙaunar ku, mai son kasancewa a tare da ku a koda yaushe. Ku kasance tare da ni. Na.